الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 15 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 10 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Surata Ali Imran. Wannan kuma shine majalisinmu na 70 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga a karatu, akwai rasuwa da aka yi da za mu musu jaje da kuma addu'a. Akwai ɗan uwa Abba Awwal, mahaifinsa ya rasu ranar Laraba da ta gabata. Muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahma.
Amin.
Haka nan akwai mahaifiyar Alhaji Sani dan Musa.
Musa.
Dan Musa, ita ma ta rasu ranar Laraba da ta gabata. Musa su a addu'ar mu, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya kyautata makwancinsu, Allah ya haskaka musu kaburburansu.
Amin.
Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, Ubangiji ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. ‘Yan uwa da masoya da ‘ya'ya da jikoki kuma Allah subhanahu wataala ya ba su dangana, ya ba su ladan haƙuri. Sannan kuma muna jajantawa ‘yan uwanmu tare da addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu a haɗarin tankar mai wadda ta faru a garin Majiya a cikin jihar Jigawa ranar daren Laraba da ta gabata, wato Talata da daddare, wanda haka ya yi sanadiyar rasa rayuka masu ɗimbin yawa, wasu da dama kuma suka samu raunuka ko mu ce ƙuna, da yawansu suna asibiti, bayan kuma asarar dukiya da aka yi. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta ma waɗanda suka mutu a cikin wannan yanayi.
Amin.
Allah ya yafe musu kurakuransu.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya kyautata makwancinsu, Allah ya sa ƙarshen wahalarsu kenan. Yan uwansu da suke da abin ya shafa, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan haƙuri da juriya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba. A waɗanda suke asibiti da gida ba su da lafiya a sanadiyar wannan, Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya tashi kafaɗarsu. Kuma da wannan muke ƙara kira ga hukumomi waɗanda abin ya shafa a kula da harkokin sufuri. Babban abin da yake jawo waɗannan haɗarurrukan, daga cikin manya-manyan dalilai akwai lalacewar hanyoyinmu. Kusan duka wani abin ma da yake faruwa a sanadiyar lalacewar hanyoyi ne. Hanyoyi ne sun jima, duk sun yi rami, sun yi kwazazzabo, motoci suna tafiya akai suna layi, kowa yana ƙoƙarin kaucewa rami. To a irin wannan, ko dai mota ta faɗi ta kife, ko kuma a zo a yi taho mu gama wajen kaucewa rami. To babban abin da za a yi wajen kawo ƙarshen irin waɗannan haɗarurruka shine gyara titunanmu, musamman manyan tituna da ake zirga-zirga a kansu gari da gari, manyan motoci suke ɗauko kayayyaki, ake ebo fasinjoji. Wannan ramuka da suke kan hanyoyinmu da lalacewar hanyoyin nan namu shi ne babban musabbabin faruwar haɗurra. In akwai wasu dalilai, to suna biyo bayan wannan dalilin ne. Ba za a rasa wasu dalilai da za su kawo haka ba, amma dai wannan shine babban dalili, kuma shine babban abin da za a fara yi wajen a ga an magance, wato an kawo raguwar waɗannan haɗarurruka masu munin gaske, wanda suka duk sanda suka faru akan yi asarar rayuka masu ɗimbin yawa a dalilin haka. A sannan kuma a ci gaba da wayarwa da mutane kai. Sannan hukumomin tsaro, musamman waɗanda suke kula da harkar sufuri, irin wannan in ta faru a yi ƙoƙari a ga an hana mutane Kusantar irin wannan wurare, a je a rufe shi. Jami'in tsaro baya da lokacin aiki, kowane lokaci ma a cikin shirin ko ta kwana yake, ko da daddare ko da rana. Saboda haka da zarar irin waɗannan ta faru, a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro waɗanda abin ya shafa, su yi ƙoƙari zo su killace mutane. Mutane da dama kamar hankalinsu ya fita daga jikinsu. Irin abin da ya sha faruwa a wurare daban-daban, kuma an sha diyar haka. Amma wannan ba ta hana kaga in an samu irin wannan mutane su fito a ce za a ibi ganima, bayan kuma kayan wani ne, in ka iba kayan wani kasata. So kaga garin zuwa a ibi mutuwa wacce take mai ban tausayi ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba waɗanda abin ya shafa, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta musu, marasa lafiyarsu kuma Allah ya ba su lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata, ayar da muka karanta ta baya, inda Allah subhanahu wata'ala ya mana maganar farlanta hajji, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim man dakhalaha kana amina walillahi 'ala an-nasi hajj ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan aya ya gaya mana cewa ya farlanta haji, walillahi ala nasi hajjul baiti. To haji ziyarar ɗakin Allah, hajji zuwa ga ɗakin Allah wajibi ne akan mutane ga wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Wanda duk ya kafirce to Allah mawadaci ne ga barin talikai. A malamai sun yi saɓani dangane da lokacin da aka farlanta aikin hajji. Wasu daga cikin malamai sun ce an farlanta aikin hajji ne a shekara ta shida, a ta biyar. Wasu suka ce a shekara ta shida, wasu suka ce a shekara ta takwas, wasu kuma suka ce a shekara ta tara. Magana mafi inganci shine an farlanta aikin hajji ne a shekara ta tara. Shekara ta tara bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A wannan shekara ne Sayyidina Abubakar ya jagoranci mutane aka je aka yi hajji, ya zama amirul hajji a wannan shekara. Shekara mai zuwa kuma shekara ta 10 ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya yi hajji da mutane. To malamai sun yi saɓani dangane da shin wajabcin hajji yana kan duk wanda ya samu iko ne da gaggawa ko a'a yana iya jinkirta. Wato duk sanda iko ya samu ga mutum ne ya je aikin hajji, wajibi ne a daidai lokacin ya je aikin hajjin, ko yana dama ya ɗan jinkirta har zuwa wani lokaci da yake ganin zai je a cikinsa. To wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wajabcinsa ala tarahi ne, wato iya ka jinkirta, ba daga zarar ka samu abin da ka mallaka na aikin hajji yake wajibi a kanka ba, kana iya ka jinkirta zuwa wani lokaci da kake ganin ya kauli ne da ake danganta shi cikin maganganu biyu da ake danganta wa Imamu Malik da wasu daga cikin malamai. Suna cewa saboda an farlanta, abin da yasa suka faɗi wannan ra'ayi su ce saboda an farlanta aikin hajji a tun a shekara ta, wato shekara ta shida ko shekara ta biyar a wani ƙaulin, shekara ta biyar kuma ba a je Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je aikin hajji ba shi a ce a shekara ta 10. Suka ce to da a ce wato da zarar mutum ya mallaki ikon aikin hajjin yake zama wajibi a kansa, to da Annabi zai jinkirta ba har zuwa wannan lokaci sannan ya je.
Ko kuma har zuwa shekara ta 9 sannan Sayyidina Abubakar ya je. Suka ce to wannan yake nuna cewa umarnin da aka yi na aje aikin hajji ba umarni ba ne na azartar da shi nan take ga wanda ya samu iko, a'a, mutum yana da dama ya jinkirta a bisa wannan ƙaulin. Sun ce a hadisin Dimam ibn Tha'laba, Dimam ibn Tha'laba daga cikin abin da ya zo yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi akan sa akwai tambaya akan aikin hajji, akwai tambaya akan aikin hajji. Suka ce to shi kuma Dimam ibn Tha'laba ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 5 ne. Wannan yake nuna cewa tun a wancan lokacin akwai farilla, wato wajabcin aikin hajji. An wajabta aikin hajji tun daga shi yana tambaya akan rukunan musulunci, kuma a ciki ya tambayi aikin hajji. Wannan yasa suka ce a shekara ta 5 aka farlanta shi. Don haka suna ganin cewa mutum ko da ya mallaki abin da zai yi aikin hajjin, dan bai je ba a lokacin da damar ta samu, sai wata shekara ko bayan shekara 2 ko 3, suna ganin bai yi laifi ba. Amma akwai ƙauli daban wanda ya saba ma wannan, wanda shine kuma ƙaulin jumhur na malamai, shine ƙaulin da ya fi shahara a cikin maganganun Imam Malik, sannan shine ƙaulin Imam Ahmad ibn Hanbal, sannan kuma da yawa daga cikin malamai mazhabar Abu Hanifa duk suna kansa cewa alhajju yajibu ala alfawr. Da zarar mutum ya mallaki abin da ya mallaka wanda zai iya kai shi aikin hajji, to wajibi ne a daidai lokacin ya ansa kiran Allah je ya hajji. Ce in ya jinkirta, to duk wannan tsawon lokaci da za a ɗauka bai je ya yi ba, to cikin laifi yake, wato ya bar wajibin da yake kansa. Suka ce saboda umarni da Allah subhanahu wataala yake bayarwa, ana buƙatar ka gaggauta aikata umarnin Ubangiji subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafara daga Ubangijinku. Saboda haka gaggauta aikin hajji abu ne wanda Ubangiji subhanahu wataala yake so. Wastabiqul khairat, lace ku yi gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi. Kuma a hankalce, idan wato mai gida ya ce wa yaransa kawo min ruwa, sai yaron ya kawo ruwa a daidai lokacin da ya umarci ya kawo masa ruwan sha, sai bai kawo masa ba, saboda haka sai masa horo, sai masa uquba. To wannan yaron yana da ikon ya ce ai cewar da kai kawo min ruwa baya nuna a yanzu kake so. Yana da ikon ya gaya masa haka a hankalce. Da zarar ya ce ka je ka kawo ruwan sha, ai yana nufin ya je kawo masa shi nan take, ba yana nufin ya bari sai kashi gari ba sannan ya kawo masa ruwan sha. To wannan shine abin da ma hankali yake nunawa. Da zarar aka ce ga umarni, to umarnin yana nufin cewa in dai har kana da ikon ansa wannan umarnin, to ka ansa shi nan take, ba sai ka bari wani lokaci mai tsawo ba sannan ka ansa shi. Akwai hadisai da aka rawaito akan haka, musamman hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Abi Dawud, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada al-hajj falyata'ajjal, man arada al-hajj falyata'ajjal hatta la tadilla ad-dallatu wa yamrad al-marid wa takuna al-haja. Wanda duk yake nufin yin aikin hajji to ya gaggauta, wanda duk yake niyyar ya je aikin hajji to ya gaggauta tun gabanin dabbar da zai hau ya tafi aikin hajjin bata ɓace ba. Sa wancan lokaci sukan hau abin hawan su ne, dabbobin su ne su tafi aikin hajji. Shi tun gabanin dabbarsa da ya tanada bata ɓace ba, ko kuma rashin lafiya ta kama mutum, ko kuma wata buƙata ta bujuro masa. Wani hadisi ne ya biyo ta hanyoyi guda biyu waɗanda aka haɗa su, hadisi ne hasan, kuma yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da cewa a gaggauta aikin hajji. Saboda haka aikin hajji yana wajaba akan mutumin da ya samu dama, Allah subhanahu wataala ya mallaka masa damar zuwa aikin hajji, to ya gaggauta zuwa aikin hajji, kai ya ce zai jinkirta. Domin kamar yadda ya zo a wata ruwayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada alhajj falyata'ajjal fa innahu la yadri madha ya'ridu alaihi. Wanda duk yake nufin aikin hajji to ya gaggauta, dan bai san me zai bijiro masa ba.
Kana iya zaton cewa baɗi ka zama cikin waɗanda za su je aikin hajji, sai Allah kuma jarabe ka rashin lafiya, ko abin da kake tsammanin zai kai ka aikin hajjin ya zo ya kasa, wata buƙata ta bujuro ka cinye abin, ko kuma a zo a yi ƙarin kuɗin aikin hajjin da ya fi ƙarfinka. Saboda haka kaga tun da dama-dama to ka samu ka je ka yi hajjin. To wannan ƙaulin shine ƙauli sahihi. To a ƙarshen wannan ayar mun ga inda Allah subhanahu wataala ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Wanda duk ya kafirce to lalle Allah subhanahu wataala mawadaci ne 'anil alamin, gabarin halittu, gabarin talikai gaba ɗaya. Allah baya da buƙata a wurin kowa, baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. Malamai sun yi magana akan wannan gaba ta wa man kafara. Wasu suka ce abin da ake nufi da wa man kafara, wanda ya nuna bai yarda da wato farilla hajji ba, ce shi hajji bai yarda cewa farali ba ce, to wannan ya kafirta, saboda hajji tana daga cikin rukunan musulunci guda biyar waɗanda sai mutum ya yarda da su gaba ɗaya sannan yake musulmi. In ya ƙaryata ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyar to ya kafirta. Saboda haka wa man kafara ay wa man jahada faridatal hajji, wanda duk yayi musun cewa hajji farilla ce to ya kafirta, kuma wannan ba zai cutar da Allah komai ba. Fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, domin Allah mawadaci ne ga barin talikai. To idan mutum yana da ikon yayi hajji amma ya ƙi yin hajji, ba wai dan bai yarda cewa hajji wajibi ba ne, ya yarda cewa yayi imani da cewa hajji farilla ce ga duk wanda Allah ya ba wa iko, amma kuma saboda kasala ko kuma saboda mayatar son kuɗinsa yana ganin ba zai iya fitar da kuɗi mai yawa ba. An ce hajji ta kai miliyan 8, saboda haka yana ga in ya kwashi miliyan 8 cikin jarinsa ya je hajji to kawai zai gurgunta jarinsa, saboda haka sai ce ba zai je ba. To wanda ya bar yin wato aikata aikin hajji har ya mutu a haka bai samu ya je ba, tare da cewa Allah ya ba shi ikon zai ya je, amma bai je ba har mutuwa ta zo ta same shi, to shi mai hukuncinsa? An san cewa malamai sun yi magana akan hukuncin wanda ya bar sallah da gangan ba da wani uzuri ba ya daina yin sallah. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan kafircinsa idan mutum gaba ɗaya daina sallah, baya sallah. To wannan malamai da dama kusan cikin sahabbai da tabi'ai ma ba a samu saɓani akan wannan ba. Ba wani aikin da suke ganin barinsa kafirci ne sai sallah. Annabi yana cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alkawarin da ke tsakaninmu da su, abin da ya bambance mu da su wato mushrikai, shine sallah. Nabi ya ce duk wanda ya barta to ya kafirta. Saboda haka ta sallah mafi yawan malamai gaba ɗaya tabi'ai da sahabbai sun tafi akan cewa barin ta kwata-kwata, mutum ya daina yin ta gaba ɗaya, kafirci ne. To amma sauran rukunan addinin musulunci mutum yana da ikon ya yi su sai ya ƙi, to shin shi ma zai kafirta? To a gaskiya ban da sallah babu wani abin da aka yi wato ake da ƙarfin wato hujja akan barinsa kafirci ne sai sallah. Sai sallah. Duk da cewa a cikin magabata an samu wasu waɗanda suka tafi akan cewa barin ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar ɗin nan, ban shi daman tauhidi wannan ba a maganarsa, cikin ana magana al'arkanul amaliya, ba ilmiya ba, ba abin da ya shafi aqida ba, ana magana abin da ya shafi ayyukan gaɓoɓi, sallah, azumi, zakka, haji. To akwai daga cikin magabata waɗanda suka tafi akan cewa barin ɗaya daga cikin waɗannan rukunai kafirci ne. Wannan kamar Sa'id ibn Jubair, almajirin Abdullahi dan Abbas, kamar Tawus ibn Kaisan, shi ma almajirin Abdullahi dan Abbas, kamar Al-Hakam ibn Utayba, shi ma ɗaya daga cikin tabi'ai, kamar Ibn Habib daga cikin malaman Malikiya. Duka waɗannan suna ganin cewa in ka bar ɗaya daga cikin rukunan musulunci ɗin nan, mutum ya bari gaba ɗaya, to wannan ya kafirta. Amma da dama daga cikin malamai ba sa ganin cewa barin wani abu in banda sallah yakan kai ga kafirci.
Babu wani hadisi ingantacce da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna cewa mutumin da ya bar aikin hajji saboda tsabar kasala da san jiki, ko kuma a saboda wato tsabar san kuɗi ya hana shi ya biya ya je aikin hajji har ya mutu, to babu wani hadisin da yake tabbatar da cewa ya kafirta ko ya mutu kafiri. Kuma babu wani hadisi har ila yau da ya tabbata daga wani sahabi wanda shi ma ya kafirta wanda ya bar aikin hajji har ya mutu tare da yana da ikon yayi, sai abin da aka ruwaito daga Umar dan Khattab. Ko ruwaya da aka samu daga Umar dan Khattab yana cewa man ataqa al-hajj falam yahujja fasawa'un alaihi mata yahudiyan aw nasraniyan. Wanda duk yake da damar ya je hajji amma bai tafi yayi hajji ba, to duk ɗaya ne, ko ya mutu ba Yahudi ko ya mutu wato ba nasari, wato duk mutuwar da yayi ba mutuwa ce wacce take mai kyau ba. To wannan ya inganta daga Umar ibn al-Khattab ya faɗi wannan. To amma wasu daga cikin malamai suna ga abin da yake nufi a nan shine mutumin da ya shiga musulunci amma bai yarda da wajabcin hajji ba, to musuluncinsa bai yiwu ba. Domin akwai a ruwayar da aka ruwaito ta hanyar Al-Hasan daga shi Sayyidina Umar yana cewa an yadribu alaihim aljizya ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, cewa a dora musu jizya waɗannan ba musulmi ba ne, waɗannan ba musulmi ba ne. Ita jizya kuma an sani ba a dora ta ga murtaddi. Mutum yana musulmi ya yarda, ba a dora masa jizya. Ana dora jizya ne akan waɗanda wato alkitabi, wanda yake bin addinin Ahlul kitabi bai musulunta ba. Akwai saɓani game da mushrikai, akwai jizya akan su ko babu, amma dai jizya ta zo akan waɗanda suke Ahlul kitabi ne. Allah subhanahu wataala su ya ce a karɓi jizya daga wajen su, hatta yutul jizyata an yadin wa hum saghirun. To da Sayyidina Umar yake cewa a karɓi jizya a gurin waɗanda suke da damar hajji ba su je sun yi ba, yana nuna cewa ba wai yana nuna cewa ba maganar da yake yi ba, tunda wanda ya ridda ba a karɓi jizya a hannunsa. Yana magana waɗanda suka yi da'awar sun shiga musulunci amma kuma ba su yarda da wajabcin aikin hajji ba, ba su yarda cewa aikin hajji farali ba ne. To waɗannan musuluncin su bai yi ba, a ci gaba da karɓar jizya a hannunsu. Wannan tana yi wa ya zama shi ne ma'anar maganar Sayyidina Umar. Sannan shi uzurin da yake hana aje hajji abu ne wanda yana da wahalar ka iya gane cewa mutum yana da uzuri ko bai da uzuri, saboda shi ikon aje aikin hajjin kamar da muka ce yana da alaƙa da lafiyar mutum da kuma wadatar da take hannunsa, wadda za ta kai shi ta dawo da shi lafiya ba tare da ya buƙaci wani abu a gurin wasu ba. Sannan ya zanto ya samu wato lafiyar da zai iya ayyukan hajjin da ita. To kaga wannan wani abu ne da za a bar mutum da tsakaninsa da Allah. Shi zai san cewa eh yana daga cikin waɗanda ba za su iya aikin hajji ba ko baya ciki. Abu ne da ba za ka iya tantancewa ba ka ce wannan ya cika dukkan sharuɗin da ya kamata ya je hajji bai je ba, saboda haka ga hukuncinsa. Duk abin da yake abu ne na baɗini ba za a iya riskarsa ba, to ba zai yiwu a ce an yi wa mutum hukunci kai tsaye dan an ga bai je hajji cewa kafiri ba ne. To amma dai kuma a shugaba yana iya tsananta bayani akan zuwa aikin hajji kamar yadda Sayyidina Umar yake yi. Yana da kyau a tsananta bayani a kuma faɗi wajabcin abin, a faɗi cewa kuma dole ne a yi abin a kan kari in dai har Allah subhanahu wataala ya ba wa mutum iko. Sai dai kuma za a iya ce a kamo wani yana da damar ya je hajji bai yi hajji ba a hora shi, don ba a san irin uzurin da yake tattare da shi ba. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid ya yi ishara zuwa ga yadda Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa batun hajji a cikin wannan aya. Ita wannan aya ita ce ta tabbatar da wajabcin aikin hajji akan mutane. Wannan aya ta suratu Ali Imran, walillahi ala nasi hajjul baiti. Mun san akwai aya a cikin suratul Baqara, wa atimul hajja wal umrata lillah. Wannan ita tana magana ne akan cika aikin hajji da cika aikin umara, ba tana nufin farlanta aikin hajji ba. Tana nufin in ka fara aikin hajjin to wajibi ka cika shi, in ka fara umara to wajibi ka cika umararka.
Kakka yi kwange a ciki. An san cewa duk wani aiki da bai zama dole ba, nafila ne, in ka fara shi to wajibi ne ka cike shi, ba a san ka yi kwange a cikinsa ko ka lalata shi da gangan. To saboda haka ita ayat cikin Suratul Baqara tana magana ne akan cika aikin hajji da cika umara yayin da aka fara su, ba tana nufin farawar ce wajibi ba. Amma ita wannan tana nufin fara aikin hajjin wajibi ne. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Ibn al-Qayyim yake cewa idan muka lura za mu ga da dama daga cikin ayyukan da Allah ya wajabta ko ya haramta, yakan faɗa ƙarara, yakan faɗa ƙarar cewa kaza wajibi ne, ya wajabta mana kaza. Kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut. Za mu ga ana kutiba kutiba kutiba, wanda yake nuna wajabci, ko kuma a ambaci haramci, a ce an haramta muku kaza, hurrimat alaykumul maitatu qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ambaci wajabcin ƙarara ko ya ambaci haramcin ƙarara. Amma a batun aikin hajji sai Ubangiji ya kashi da wata siga wacce ya ƙarfafi wajabcin nan da abubuwa da dama. Ibn Qayyim ya ambaci wasu abubuwa guda 10 da ya ce duka Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su a wajen bayanin wajabcin aikin hajji don ya nuna maka girman sha'aninsa. Allah ya fara gabatar da sunansa, ce walillahi, sai da ya fara gabatar da sunansa. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo lamul istihqaqi, walillahi 'ala nasi hajjul baiti, wato wannan hajjin haƙƙin Allah ne. Wannan lamun ana ce lamul al-ikhtisas ko lamul al-istihqaq, cewa aikin hajji haƙƙin Ubangiji ne, aka kawo ta a cikin ayar. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo da farko sigar wajabta aikin hajji akan kowa da kowa, ya ce alan nasi, ga mutane. Sannan ya musanya mutanen da waɗanda kuma suke da iko, kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna cewa aikin hajji wajibi ne akan kowa da kowa, wanda yake da iko da wanda ba da iko, sai dai wanda ba da iko an masa uzuri. Shine abin da magana take nufi. Wajibi ne akan kowa ya je aikin hajji, da mai iko da mara iko, amma marar iko shi an masa uzuri, wanda yake da iko shi ake so ya je ya aikin hajji. Sannan ya ce man istata'a ilaihi sabila, sabila din da aka kawo ta na kira a siyakin sharaɗi, wanda yake nuna cewa abin da ake buƙata shine duk wata hanya da za ka samu zuwa aikin hajjin, in dai ta samu, to wa zama wajibi akan ka tafi kai hajji. Ba sai ka samu irin hajjin da kake so ba. Taƙila ka ji cewa kai sai ka samu hajjin 'yan tubarkalla wanda za a kai ka tant A ko sannan kai za ka je ka yi hajji. A'a, duk hanyar da za ta samu, shi yasa aka kawo ta na kira sabilan ɗin ta zo na kira fi siyaqi ash-shart. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya biyo baya da wani da wata razanarwa mai ƙarfi. Allah ce wa man kafara, wanda duk ya kafirce bayan an yi masa bayani ya fahimci aji wajibi ce amma ya kafirce. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafa sha'anin, ya ƙarfafa batun ta hanyar nuna wadatuwarsa ga barin kowa da kowa. Ce to in ka ma kafirce kakkazaci cewa Allah yana da buƙatar ka, ba kai kaɗai ba ma duk duniya ba wanda Allah yake buƙata. Wato kakkazaci cewa dan ka kafirce Allah yana da buƙatar wasu zai nemo a wani wuri. A'a, bari a gaya maka cewa da kai da wanda ma zai yi ba kai ba, da wanda ya ƙi kowaye ne ma Allah subhanahu wataala baya da buƙatar komai a gunsa. Fa inna Allah ganiyun 'anil alamin. To wannan yana nuna fushin Ubangiji ga duk wanda zai bijire wannan umarni. Saboda ka kakkazaci cewa an baka wannan umarni dan ana da buƙatuwa a zuwa gare ka, abin da zaka je kai Allah ne yake buƙatar wannan. A ana gaya maka cewa ba kai ba, kowa ma a duniya Allah bai da buƙatarsa.
Wannan yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala yana da alginal kamil, cikakkiyar wadata ta kowace fuska, kuma wannan yana nuna tsananin fushinsa ga wanda zai bijire ma wannan umarni nashi. Sannan Ubangiji ya ƙarfafi wannan batu da inna, man kafara fa inna Allah, aka ce lalle Allah, lalle Allah ganiyun anil alamin. To duk wannan yana nuna maka cewa wato farillar aikin hajji wani abu ne mai ƙarfin gaske. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo bayanin wato ba wajabcinta da irin wannan siga, wadda babu wani abu da aka wajabta da aka yi masa irin wannan siga sai aikin hajji. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Qul, kace ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima takfuruna bi ayati llahi, saboda me kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, alhali kuwa Allah shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Qul ya ahlal kitabi, kace ya kuma abuta littafi, lima tasudduna an sabilillahi man amana, dan me kuke kange wanda yayi imani daga hanyar Allah? Tabghunaha iwajan, kuna neman hanyar Allah ta zama karkatacciya, wa antum shuhada, alhalin ku shaida ne. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah kuma ba rabkananne ba ne game da abin da kuke aikatawa. Allah ya ce qul, wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ake. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, kuma dan a nuna muhimmancin maganar da za a gaya musu, shi yasa aka zo da qul da wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ka gaya musu, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi. Ma abota littafi ana nufin Yahudu da Nasara. An kira su da wannan suna saboda Allah subhanahu wataala ya saukar musu da littafi, ya saukarwa da Yahudawa at-Taura, ya saukarwa da Nasara Linjila. Shi yasa aka kira su Ahlul kitabi, ko kuma saboda suna riya cewa su ma'abota littafi ne, suna riya cewa su ahalin littafi ne. Yahudu suna cewa su ahalin attaura ne, su kuma Nasara suna su ahalin Injila ne. To saboda haka aka kira wasu da abin da suke riya su haka suke, amma alal haƙiƙa ba ahalin kowane ɗaya daga cikin littafan nan ba ne. Saboda me? Saboda sun jirkita duka littafan, sun lalata duka littafan. To amma an kirawo su da abin da suke riya cewa su haka suke. Ana aka ce ya ahlal kitabi, ya ku ma'abota littafi, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Me yasa aka keɓance kiran da ma'abota littafi, ba kirawo ya ayyuhan qul ya ayyuhan nasu ba, sai aka ce ya ahlal kitabi, aka keɓance kiran da su su kadai, saboda a nuna maka cewa kafircin su ya fi muni akan kowane kafirci. Saboda me? Saboda ayoyin Allah da ake magana akan su, su suka fi kowa sanin su a lokacin. Nasara, Yahudu da Nasara su suka karanta littattafan da Allah ya saukar wa annabawa, da haka sun fi mutanen, wato mutanen Makka ko Qurayshawa, Larabawa a wannan lokacin sanin ayoyin Allah. Saboda haka kafircin su ya fi muni akan kafircin mushrikai, saboda su ba su san waɗannan ayoyi kamar yadda Yahudu da Nasara suka san su ba. Sannan baya ga haka su suna riya cewa sun yi imani da Attaura, sun yi imani da Linjila, alhalin kuma suna kafircewa abin da wannan littattafai suka zo da shi na tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar manzancinsa da gaskiyar Alkur'ani da ya zo da shi, suna kafirce masa. Saboda haka aka ware su da ambato, duk da cewa wannan kira ba su kaɗai ya taƙaita a kansu ba. Allah ce ƙul, ka ce ya ahlal kitabi, ya ku ahalin littafi, ma'abota littafi, lima takfuruna bi ayatillah, me ya ja ku kuke kafircewa ayoyin Allah, ayoyin da suka zo a cikin littattafanku waɗanda suke tabbatar da annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suke ambatun, wato suke ambatan alamominsa, suke tabbatar da gaskiyar abin da ya zo da shi na manzanci da Alƙur'ani. Saboda haka dan me kuke kafircewa alhalin kun san gaskiya ne? Wannan istifham ne inkari, Ubangiji yana inkarin abin da suke yi ne, ba yana buƙatar ansar su ba ne. Ana kiransu istifhamun inkari ko taubihi.
Kamar Ubangiji subhanahu wataala yana inkarin irin halin da suke nunawa, alhalin sun san gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan cikin su. Allah ce, to dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Ayoyin Allah iri biyu ne, akwai ayatullahi alkauniyya, akwai ayatullahi shar'iyya. Akwai ayoyin Allah na halittu, akwai kuma ayoyin Allah na shari'a. Ayoyin Allah na halittu su ne halittun da muke gani na sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu, rana da wata da taurari da duwar watsu da tekuna, da halittar ɗan adam da halittar dabbobi da halittar tsirrai da shuke-shuke da duk wani abin da idan ka yake nuna maka na halittu. Waɗannan duka ayoyin Allah ne. An kirawo su al'ayat. Al'aya tana nufin alama, al'aya tana nufin alama. Yasa a Alƙur'ani ana karza ce an zo aya kaza, aya kaza, ma'ana inda aka sa alama da take nuna ƙarshen wannan aya. To duka waɗannan halittu da muke gani kullum su ne babban dalili da suke tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala mahaliccinsu, domin duk wani abu fararre to dole akwai wanda ya farar da shi, babu wani fararren abu wanda shi ya farar da kansa. Saboda haka akwai wanda shi ne ya farar da shi. To saboda haka waɗannan halittu duka suna nuna girman Allah subhanahu wata'ala, sannan suna nuna kaɗaitakarsa, cewa shi kaɗai ne baya da abokin tarayya. Sannan suna nuna kamalar rububiyarsa, cewa lalle shi ne Ubangiji wanda ya cika a cikin wannan sifa ta rububiyya. Hakanan suna nuna uluhiyarsa, cewa shi ne abin bauta na gaskiya. Suna nuna cikar sunayensa da sifofinsa, suna nuna shi ya cancanci a bautawa, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, kamar yadda Allah ya ce wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ce yana daga cikin ayoyin Allah al-lailu wan-nahar, dare da yini, wash-shamsu wal-qamaru, da rana da wata. La tasjudu lish-shamsi, kada ku yi wa rana sujjada, wala lil-qamari, kada ku yi wa wata sujjada, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujjada ga Allah wannan da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'buduna, in shi kadai kuke bautawa. Saboda waɗannan ayoyi ne waɗanda ake kira al-ayatul kauniyya. Littafin Allah ne a buɗe kuma kowa na iya karanta shi. Wannan baya buƙatar sai ka yi ilimi sannan ka karance shi. Kowa da kowa yana tarayya wajen ganin halittun Ubangiji subhanahu wata'ala waɗanda suke da ban mamaki. Sannan akwai al'ayatu shar'iyya, ayoyinsa na shari'a su ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littattafansa, littattafan da ya ba wa annabawansa har zuwa Alƙur'ani, wanda shine ya rinjaye dukkan sauran littattafai, kamar da Allah ce wa muhaiminan alai, shi ya rinjaye duka sauran littattafai. To abin da ya kunsa na ayoyi su ne ake kira al'ayatu shar'iyya. An kirawo su ayoyi domin suna tabbatar da cewa duk wanda zai karanta Alƙur'ani zai tabbatar da cewa Alƙur'ani daga Allah yake, kuma abin da ya kunsa na dokoki da tsare-tsaren rayuwa da shari'a ya dace da kowane zamani, ya kuma dace da kowace al'umma, kuma babu sassaɓawa a cikinsa, babu tufka da warware a cikin Alƙur'ani. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ce ba za su yi la'akari da Alƙur'ani ba, ba za su yi tintintini cikin ayoyinsa ba, da a ce daga wani Allah yake ba daga Allah ba, da sun samu saɓani mai yawa a cikinsa. Allah ce ya ahlal kitabi, ya ku qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku ma abota littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Kafircewa ayoyin Allah alkauniya ta hanyar wani yayi inkarin samuwar Allah subhanahu wataala mahaliccinsu, ya ce duk waɗannan halittu da muke gani sun faru ne bisudfa, kwatsam haka kawai aka gansu, ba su da wanda ya samar da su. Wannan kafircewa ayoyin Allah ne. Ko kuma yadda da cewa akwai wanda yake tarayya da Allah subhanahu wata'ala wajen gudanar da waɗannan halittu manya-manya da ya yi, ko yana buƙatar taimakon wani, kamar yadda mushrikai suke riyawa.
Cewa Allah subhanahu wata'ala yana buƙatar wasu su taya shi wajen gudanar da halittarsa. Allah subhanahu wata'ala ya yi musu raddi ya ce, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka kira waɗanda kuke riyawa cewa iyayen giji ne ba Allah ba. La yamlikuna mithqala dharratin, ba su da mallakar wato gwargwadon ƙwayar zarra, ƙwayar zarra a sammai ko a ƙasa, ce wannan mallakar su ne sai yadda suka ga dama suka yi da shi, ba su da shi. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da wata tarayya, ba su yi tarayya da Allah wajen halittar wani abu a cikin sama ba ko mun kankantarsa, ba su yi tarayya da Allah wajen halittar wani abu a bayan ƙasa ba ko mun kankantarsa. Allah shi kaɗai ya yi. Wa ma lahu minhum min zahir, Allah baya buƙatar wani wanda zai dafa masa daga cikinsu. Saboda haka gudanar da al'amarin duniya gaba ɗaya a hannun Allah yake. Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard, shine yake jujjuya al'amura ya tsatsara su daga sama zuwa ƙasa. Saboda haka babu maganar wani a zo a ce saboda walittaka shi an danƙa masa wani tasrifi yana iya gudanar da wani abu cikin malakutin lahi. Wannan kafirci ne, kuma kafircewa ayoyin Allah ne. Allah shi yake tafiyar da komai da ka gani a sama ko a ƙasa, baya buƙatar taimakon kowa, ba wanda ya dafa masa lokacin da ya halittar, lokacin da yake halittar ma ba kowa. Allah na cewa ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim, ban halitto su ba, ban halarto su ba lokacin halittar samai da ƙasa. Ba wanda Allah subhanahu wataala ya halitta a gabansa, ballantana yayi da'awar ya tai Allah, ballantana yayi da'awar a'a wato maja suka yi shi da Ubangiji suka yi halittar, ba wanda ya isa yi wannan. To a ce kuma gudanar da waɗannan al'amura sun gagare shi, sai ya nemi taimakon wani. Saboda babu wannan. Duk abin da za ka nema ka neme shi kai tsaye gurin Allah, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Kamar yadda annabi ya ga Abdullahi ɗan Abbas, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka yi roƙo ka roƙa gurin Allah, idan za ka nemi taimako ka neme shi gurin Allah. Saboda haka kafircewa ne daga ayoyin Allah mutum ya riya cewa wato a cikin halittun da Allah ya yi akwai wani wanda yake tarayya da Allah a cikinsu, ko kuma cewa wajen gudanar da su Ubangiji yana neman taimakon wani. Wal kufru bil ayati shar'iyya, kuma kafircewa ayoyin Allah na shari'a, su kuma yana kasancewa ne ta hanyar ƙaryata su, ko ƙaryata wani ɓangare a ciki, ko jayayya akan wata ayar Allah ko wani hukunci na Allah, ko saɓawa waɗannan hukuncin da rashin biyayya gare su saboda girman kai, ko kuma saboda ko oho mutum yana ganin hukuncin bai shafe shi ba, ko kuma saboda munafici, saboda ya daɗaɗa ma wasu, ko kuma a'a ya riƙa nunawa a zahiri kamar ya yarda amma a zuciyarsa kuma bai yarda ba. Allah ya ce ku ahlul kitabi, Allah ya ba ku ilimi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, alhali kuwa Allah shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Allah shaida ne, ya san irin kafircin da kuke. Babu abin da yake ɓuya gare shi a sama ko a ƙasa. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake ɓuya gare shi yake shige masa duhu, a sama yake ko a ƙasa. Alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Shine masanin gaibu, babu abin da yake ɓuya gare shi ko da kwatankwacin zarra ne a sammai ko a ƙasa, ko wanda ya fi haka girma ko wanda ya fi haka ƙanƙanta, face yana rubuce a cikin littafin Lauhul Mahfuz. To Ubangiji subhanahu wataala yana sanar da duk abin da kuke sarai, Kuma zai saka wa kowa akan aikin da yi, kuma zai saka muku akan kafircin da kuka yi da abin da kuka cancanta. Saboda haka wallahu shahidun ala ma ta'malun, anan Ubangiji yana nuna musu tsinkayen sani akan ayyukansu. Wannan kuma wato kalma ko wannan jumla narko ce, wato gargaɗi ne mai tsanani ga ahlul kitabi, domin idan ya zanto Allah subhanahu wata'ala mai tsinkaye ne, shaida ne akan duk abin da suke aikatawa na ƙaryata ayoyin Allah, na ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙaryata annabcinsa, to babu shakka wannan yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙididdige duk ayyukansu kuma zai musu hisabi, zai musu sakayya a kansa. Da haka duk sanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna maka cewa masanin komai ne, to wannan razanarwa ce, tsoratarwa ce, dai yana nuna maka cewa fa komai da ka sani yana sane da shi. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Ayyukan ku ne nake ƙididdige muku su kuma zan cika muku sakamakon su. Nake ƙididdige muku su kuma zan cika muku sakamakon su. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Komai Allah subhanahu wataala ya ƙididdige shi. Saboda wannan narko ne, wa'idi ne Ubangiji yake razanarwa ce da tsoratarwa. Wannan aya tana fito da Ahlul kitabi ne bisa ga haƙiƙaninsu, ba yadda suke riyawa ba cewa su ‘'ya'yan Allah ne, masoya Allah ne. Suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, qalat al-yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suna cewa su ne ‘'ya'yan Allah kuma su ne masoya Allah. To anan Allah subhanahu wata'ala yana bankaɗa su, yana fito da su a kalarsu ta haƙiƙa, cewa maganar su ‘'ya'yan Allah ne ko masoya Allah bata ma taso ba, tukunna ma imaninsu babu shi, domin kafirci suke ciki. Lima takfuruna bi ayatillah? Saboda ba magana ce yanzu ku waliyai bane, masoya Allah, a'a, imanin naku ma babu shi, saboda ku kafirai ne ma. Allah ya fito da haƙiƙanin sifarsu, tana nuna su masu addini ne, to Allah yake nuna haƙiƙanin su kafirai ne, domin ku suna kafircewa ayoyin Allah, musamman Alƙur'ani, wanda duk ya kafirce ma ɗaya daga cikin littafin Allah ya kafircewa duka. Wanda ya kafircewa ɗaya daga cikin annabawan Allah to ya kafirce da duka. To ballantana kuma ya kafircewa mai ɗungurungum ɗin, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In yayi imani da 99.9 na annabawan Allah, sai ɗigo ɗaya daga cikin annabcin manzo Allah bai yarda da shi ba, to yayi a banza. Allah ce wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu. Wanda duk ya kafirce da manzon Allah ko ya kafirce wa Alqur'ani daga cikin waɗannan ƙungiyoyin masu addinin, Allah ce to wuta ce makomarsa. Saboda haka duk abin da za su yi imani da shi daga sauran annabawa da manzanni, matuƙar ba su yi imani da ɗaya daga cikinsu ba, to sun kafirta. Yahudawa sun kafirce wa Annabi Isa, sun kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka imanin su da suka yi gaba ɗaya ya rushe. Haka nan Nasara sun yi imani da duka annabawan Banu Isra'ila da wanda suka gabace su, amma ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, su ma imanin su gaba ɗaya ya tafi a banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa su ne suka cika imaninsu. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Saboda sun yi imani da duka littattafan Allah, sun yi imani da duka manzannin Allah, ba sa nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah, ba sa nuna bambanci. Saboda waɗannan su ne muminai. Don haka idan waɗancan suna yaudarar ku da cewa su masu addini ne, to gashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya fallasa su, ya fallasa su da cewa sun kafircewa ayoyin Allah, yana musu inkari: ya ahlul kitabi lima takfuruna bi ayatillah. Ayoyi da dama a cikin Alqur'ani Waɗanda ba sa ɗaukan wani tawili ko ba a taɓa samun wani saɓani ba a tsawon tarihin musulunci a kansu. Amma yau saboda lalacewar al'ummar musulmi, wai har a zo a dasa dayayya akan cewa Ahlul kitabi za a kira su kafirai ko ba za su kira su kafirai ba. A samu wasu su dage su ce ai ba inda Allah ya ce musu kafirai, gashi kuma Alqur'ani Allah ya kira su kafiran. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Lam yakun alladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikin. Amma wai a zo ana jayayya akan wannan ba don komai ba saboda duniyanci. Ana ganin duk wanda Allah ya ba shi duniya to ya kamata a karɓe shi ta kowace fuska, a yaba masa ta kowane ɓangare, ko da ko ya kafircewa Allah, ko da ko ya kafircewa manzon Allah, ko da ya kafircewa Alƙur'ani, ko da a zuciyarsa yana ganin annabi maƙaryaci ne, Alƙur'ani ƙarya ne, to a ɗauka cewa shi ma zai iya zama karɓaɓɓe a gurin Allah kuma zai shiga aljanna. Duk waɗanda suka gabaci annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'ummomin da Allah ya aiko musu manzanni, ba su riski annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su san da shi ba, to Allah zai karɓi ayyukansu. Amma wanda suka riski annabi sallallahu alaihi wasallam, aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam suka riske shi, to wajibi ne su yi imani da shi. Kowane addini suke bi sai sun bar shi. Annabawa duka Allah subhanahu wataala a nan mun karanta ya ɗauki alkawari wajen cewa lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Idan ya zanto annabawa kakaf Allah ya ɗau alkawari tsakanin shi da su, inda za a aiko annabi a zamanin su sai sun zo sun bi shi imani da shi. Ina wani kuma shi a ce an aiko annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba dole ya imani da shi ba. In ya kera muku mota, ya kera muku jirgin sama, ya muku fanka, to kawai zai Allah zai kai shi aljanna kawai saboda ya yi fanka. To sannan Allah ya sake cewa a kirawo su, ya cewa annabi ka sake kiransu, ka gaya musu lima tasudduna an sabilillahi man amana. Wannan wani tonan asirin ne kuma har ila yau Allah yake musu. Bayan kafircewa ayoyin Allah da kuka yi, kuka lalace a karan kanku, to abin bai tsaya iya kanku ba, har ma ƙoƙari kuke sai kun lalata wasu. Saboda haka hanyar Allah kuke ƙoƙarin ku toshe, ku hana mutane bin hanyar Allah. Kullum ƙoƙari kuke ku ga ta kun lalata hanyar Allah, kun jefa tuhumce-tuhumce daban-daban akan musulunci, akan musulmi, don ku sawa mutane kyamar musulunci. Shi kansa musulmi ya riƙa kyamar shi musulmi ne tun ya je gari. Saboda haka wai shi ya riƙa ɓoye kansa ka a gane shi musulmi ne. Tun daga gida zai tafi Turai sai ya shiga coat, ya sa necktie, ya aske gemunsa, saboda in ya je can ya bokar bakinsa ba za a ce ai daga cikin arnan Najeriya ne, saboda haka sai a kau da kai. To Allah subhanahu wataala yake gargaɗin su har ila yau ce a gaya musu: qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwajan wa antum shuhada. Dan menene kuke kange wanda yayi imani daga hanyar Allah? Tabghunaha iwajan, kuna neman hanyar Allah ta zama karkatacciya, wa antum shuhada, alhalin ku shaida ne. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah ba rabkananne ba ne game da abin da kuke aikatawa. Insha Allah tafsirin wannan aya sai a karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.